وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin 12 ga watan ɗai, ranar Lahadi, afwan. Yau muna ranar Lahadi 12 ga watan ɗai, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 30 ga watan bakwai, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Uqudul Juman a cikin wannan majalisi namu a gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida, wanda yake shine mai masaukin baki, da fatar Allah ka kaddara wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Satin da ya gabata muna cikin bayanin abin da ake ce ma fasaha ga at-tarkib. Mun ci yafi ai ibara da fasaha ga al-kalam, abin da ake ce fasaha ga tarkibi, kuma sai lokaci ya kammala. Muka tsaya qila wa Allah yaksura takarruru wal idafatu wa fihi nazaru. Qila wa Allah yaksura takarruru wal idafatu wa fihi nazaru, wa hadduha fi mutakallimin shahir malakatun ala al-fasihi yaqtadir بلاغة الكلام أن يطابق لمقتضى الحال وقد توافق فصاحة والمقتضى مختلف حسب مقامات الكلام يؤلف، فمقتضي تنكيره وذكره والحذف الإيجاز خلاف غيره، كذا خطاب للذكي والغبي، وكلمة لها مقام أجنبي مع كلمة تصحبها فالفعل ذا إن ليس كالفعل الذي تلا إذا. والارتفاع في الكلام وجب بأن يطابق اعتبارا ناسبا، وفقدها انحطاطه فالمقتضى مناسب من اعتبار مرتضى. العلم عند الله. Satin da ya gabata muna cikin bayanin abin da ake ce fasaha ga at-tarkib, kuma an yi bayanin abubuwa da dama. An ce dole tarkibin nan ya tsira daga du'fut talif, dole ya tsira daga at-tanafur fil kalimati ba fil huruf ba, sannan dole na ya tsira daga at-taqidul lafzi da kuma at-taqidul ma'nawi. Mun yi bayanin at-taqidul ma'nawi cewa shine ya zamanto ga abin da ake amfani da kalima bisa ga urfi na Larabawa, sai ka ɗauke ta kai amfani da ita gun wata ma'ana. Shi ko abin da ake ce mata aqidi ma'anawi shine ka yi wani tarkibi wanda yake ya saba ma tarkibi akan fannin ilmul ma'ani. Ga abin da malaman Arabiya suka ce ga yadda za a kama tsara magana. Idan ma har za ka rarrabewa tsakanin magana da magana, za ka kama jefa wasu kalimat, to kada ka jefa abin da ajnabi wanda bai da alaka, saboda ba za a iya hararuwa ba. Har muka yi misali da baitin mawaƙi da ya ce wa ma misluhu fin nasi illa mumallakan abu ummihi hayyun abuhu yuqaribu. Wannan baiti yana da at-taqidul ma'nawi. Abinda at-taqidi ne, yana son ya yabi Ibrahim ibn Isma'il al-Makhzumi, wanda yake kawun Hisham na Hisham. To lokacin da zai yabo nai sai ya ce wa ma misluhu fin nasi illa mumallakan. Wannan baiti muna akai nai ba mu yi tahalili ba sai lokaci ya kammala. Wa ma misluhu fin nasi illa mumallakan, wanda yake son ya ba yana son ya gwada cewa babu wani mutum cikin mutane wanda aka kama da shi face mutum guda. Mutumin ga guda da yake yayi kama da shi ga halayya, to shi wanga da aka yabon ha to kawu ne na. Amma ba za ka lura haka ba, don cewa ma misluhu fin nasi illa mumallakan abu ummihi hayyun abuhu yuqaribu. Ya za ka fassara shi? Misluhu kwatankwaci ne, wa ma bai zama ba fin nasu cikin mutane illa mumallakan sai wanda an ka miƙa ma mulki. Abu ummihi baban innatai, hayyun rayayye na, abuhu baba ne, yuqaribu yana kusanta da shi. Ma'ana ya za ta yi tuma ba za ka lura ba. Kuma asalin abin misluhu kwatankwaci ne, wa ma ko ka ce hayyun rayayye, yuqaribuhu wanda ke kama da wanda nake yabo, ma bai zamo ba fin nasu cikin mutane illa mumallakan sai Hisham wanga da an ka ba mulki. Abu ummihi abuhu, kuma mahaifin mahaihiyar Hisham, abuhu shi an mahaifin Ibrahim. Kaga idan ka diba hayyun haka yake, hayyun Yuqaribu, sifa da mausufi. Abu ummihi abuhu, mubtada da labari. Abu ummihi abuhu, gashi. Amma sai ka diba ina abu ummihi yake, gashi nan. Hayyun ya shiga tsakani, wanda hayyun sunan mana idan muka ɗauke shi can. Shi ko abu ummihi ɗin ga mubtada na. Mubtadan ga ina labari ne? Abuhu. Ga mubtada da labari, sai aka samu ajnabi ya shiga. Da ba ajnabi na ba su da alaka ba, ba a cewa komai. Don sai in ce zaidun jalisun alal kursi, na ga ma sai in ce zaidun alal kursi jalisun, ai alal kursi muta'alliqin jalis na, ka ba ajnabi na ba. To amma wannan hayyun da a can sunan ma da an ka fara, ko badali daga sunan ma, shine mislu din. Da ya ce wa ma mislu, sai ce wa ma hayyun yuqaribuhu fin nasi illa mumallaka. To sannan sai ka diba yuqaribu ɗin nan sifa hayyun na, sai aka kawo abu ummihi hayyun abuhu, abuhu ya shiga tsakanin yuqaribu da hayyun. Kaga wannan tarkibin in ka dibe shi an samu ta'qidi ma'anawi, saboda ba haka sun ka shirya tarkibin su ba. To wannan tartibin, duk lokacin da ka shirya larabcinka ka aza shi ba bisa ga yadda aka tsara ba, ka gabatar da abin da alhaki ne a jinkirta, sannan ka dibo ma misluhu fil nasi illa mumal wa ma misluhu hayyun, sai an kawo al-mustasna, sannan kawo al-mustasna minhu. To amma sai kama wannan taqdim, ka diba hadin ya ce wa ma misluhu illa mumallakan wa ma misluhu hayyun yuqaribuhu illa fulana. Kaga wannan tarkibin ba shi da kyau, tare da in kan mai sai daidai yana da ma'ana mai kyau. Yana son dai ya gwadi cewa wanga da aka yaba, to kawun wanda wanga da ya kama da shi duk da shi dan gidansu ne na. Kaga bi abi hiktada adiyun fil karam wa man yushabih abahu fama zalam. To wannan shine baitin da ba mu yi tahlili ba sai lokaci ya abin ga. To sai ya shiga da siga ta tamrid, ya ce qila wa Allah ya kasura takarruru wala al-idafatu wa fihi nazaru. Qila, an ce sharadi daga cikin sharuɗan fasaha ga tarkibi, to Allah ya kasura takarruru, kada takarari shi yawaita, ko da babu nauyi a samu tanafur, amma ka kawo harafi ko ka samu fi'ili ko suna ya kama kwankwamta a cikin tarkibin. Idan aka samu wannan, to an ce bai da fasaha. To amma dai wa fihi nazarun, akwai nazari ga wannan, saboda ga an ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kadiba ha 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 ha, an yi takarari. To da bai da fasaha da bai tuwa cikin littafin Allah. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا. Kaga Allah ya kasura takarruru. Aka ce a abin da za a diba in takararin ya sa ya nauyi ko dole an ce ai kaza a samu tanafuri, shikenan. Haka takarari na nan ga bai sa tanafuri ba. Don haka shi ya ce wa fihi nazaru wala idafatu, kuma kar a samu rabawa, a kawo kalima ta raba ga wannan ta koma rabawa. Sai ka ce a'a, ga an ce cikin Qur'ani ka da abi ali fir'aun, ko kuma zikiru rahmati rabbika abdahu. Kaga zikiru an raba shi ga rahmati, rahmati an raba shi ga rabbi, rabbi an raba shi ga ka. Ya hayyu ya qayyumu bika tahassantu fahmini bihi ma yati kifayati wiqayati haqiqati burhani hirzi amani bismillah. Kaga ni an yi takarari idafa wa fihi nazaru. Don haka wannan akwai nazari ciki ne, idan yayi nauyi shikenan, ko dole an yi magana tanafuri, in bai nauyi ba shikenan. Mun shi na kawo shi yana cikin ƙare-ƙare ne. Mun shi ya ce wa fihi nazaru, akwai nazari game da wannan. To ya ƙare da fasaha ga kalima, fasaha ga tarkibi. Fasaha yanzu zai yi bayanin ta ga almutakallim. Ko dori ya ce wa ghaira sanin sifu bil balaga, amma fasahatul mufradi eh ba shi nake so ba. Abin yusafu bil fasahatil murakkabu wa mufradun wa munshi'un. Tun zai bayanin almunshi wa hadduha, abin da at-ta'rifin shi ko fasaha fi mutakallimin, ga wanda an mai magana, sawa'un kana sha'iran aw katiban, shuhira, wanda an ka shahara kowa ya san shi, ana cewa fulanun fasihun fasihun fasihun. To ga labarin mubtada nan, malakatun, malakatun hay'atun rasikhatun fi nafsi. A samu wannan hay'a, wata siffata tabbatatta cikin rayuwa take ta mutum, wanda Allah ka ba mutum wannan abin, duk yadda ya so in yayi huruci zaka ji shi da alfazu masu fasaha. Duk yadda kai in yana kwana ka sai kai mai magana, kai magana, in zai baka ansa da fasahan kalmomi zai hito. Yana da wannan ɗabi'a. To yayi magana ko bai yi magana ba, fasihun na, saboda wannan halitta da Allah ya mai.
Amma saboda ɗai kawai ina iya tsara yanzu lafuzza masu fasaha in haɗa, amma ban da wannan ɗabi'a, tsayawa na nika in shirya, ba fasihi nake ba. Sa'a ta nika samu wannan tarkibin shi yadda fasaha. In kalima ƙwara guda ta nika kawo ita addami, amma ni ba fasihun nake ba. Amma idan ina da wannan malaka cikin rayuwata, na yi magana ko ban yi magana ba, sunana fasihun. Malakatun yaqtadiru biha ala iradi lafzil fasih. Shine ya ce malakatun, malaka, wannan sifa tabbatatta, yaqtadiru da yake da iko, yake amfani da ita, alal fasihi, akan kawo fasihi. Fasihin gana koma mami a alal fasihi, zai kawo fasihi, shi an gama da shi. Mi zai kawo fasihi? In ma tarkibi ko mi aka sifanta da fasaha? Abu uku: in ma kalima ko tarkibi ko yana da iko akan kawo kai ne kenan, akan kawo mi kenan? Kalima mai fasaha ko kuma tarkibi mai fasaha. Asu zai koma ma yaqtadiru ala iradil lafzil fasihi. Shi ko lafzi ɗin nan ya hatamilu an yakuna mufradan wa ya hatamilu an yakuna tarkiban. To shi yake nufi da wannan. Don haka wanda ya magana da abu mai fasaha, in yana da wannan malaka, shi kenan fasihi na, ko bai yi magana ba. Shi ko wanda ya magana da mai fasaha, in bai da wannan malaka ba, a'a, sai dai wannan tarkibin a fasihi, amma shi ba fasihi na ba. To wa ghayra sani sifu bil balagha wa misluha fi zalika al bara'a. Yanzu ya ƙare bayanin fasaha, ya shiga cikin bayanin balaga. Balagatul kalami, abin da ake ce ma balaga ta magana, to an yutabiqa an wa ma dakhalat alaihi fi ta'wili masdarin. Mi an masdarin tabaqa? Yana da masdari biyu: li fa'ala ja'al fi'ala naw mufa'alatan, at-tibaq ko al-mutabaqatu. Don haka balagatul kalami mutabaqatuhu, sai ce an yutabiqa, shi maganar ya dace, ai mutabaqatuhu li muqtadal hali, da abin da hali ke hukuntawa. Akwai muqtadayatul hal, abubuwan da hali ke hukuntawa. Alhalu al'amru da'i ila takallum. To shi ko alwajhul makhsusa, wannan huska da zaka iya keɓance magana da ita, tsawaitawa ko karamtawa ko daidaitawa ko ƙarfafarwa ko rashin ƙarfafarwa. To shi ko shi abin da hali ya hukunta. Idan hali yayi kira zuwa ga ka yawaita magana, me za ka yi? In yayi kira zuwa ga ka takaita, in yayi buƙata zuwa ga ka rance, in babu buƙatar rantsuwa fa? To idan inda ke buƙata a rance kan rance, to an samu mi? Balaga. Inda ka buƙata ka yawaita, kai yawaita, an samu balaga. Idan an rasa wannan fa, balagatul kalami an yutabiqa li muqtadal hali, amma huwa qad tawafaqa fasahatan ma. Dole na fa sai ya dace da fasaha. Duk yadda magana ta dace da hali, in babu shi, babu dumi, magana ta lalace. Sai an samu fasaha. Don haka fasaha sharaɗi ta ga mi? Balaga. Don haka da kan an ce baligun, to fasihun na, amma ba duk fasihun abbaligun ba. An yutabiqa li muqtadal hali wa qad tawafaqa fasahatan, ya dace da fasaha. To idan ku haka na, wal muqtada, abin da hali ke hukuntawa, mukhtalifun, dole ya saba, saboda al muqtadi mukhtalif. Ashe ko dole muqtada shi ma ya zama mukhtalaf, saboda abin da ka hukunta akwai lokacin da hali me ka hukuntawa. To tunda hali kuma akwai lokacin da hali me ka hukunta shi, ashe shi abin da ke hukunci bai tsaya bisa ga hali guda ba. Ashe ko abin can da ya hukunta shi ko bai tsaya bisa ga hali guda. Wal muqtada mukhtalifun, abin da hali ke hukuntawa ya sassaba. Ko ka ce al muqtadi, shi abin da ke hukuntawa, mukhtalifun, mai sassabawa na. Abin da ke kira zuwa ga ai magana yana sassabawa. Don hakan ga yu'lafu, ana tara tarkibi na magana, hasba maqamatil kalami, gwargwadon wuraren tsayi na magana. Amma ko da zaune ake, illa dai suna ibara da maqama, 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 saboda mafi yawa Laraba na jefa maganganun suna mi tsaye, huɗuba da sauran abubuwa dai. To lokacin a lokacin jihar da zance, don shi ce hasba maqamatil kalami ulafu. Fa muqtadi tankirihi, halin da ke hukumtar da a nakara labari. Anya labari gaba ɗaya dukkanin tarkibi yana sifantuwa da tankiri ko ta'arifi? Ba zai yi ba. Sai dai ashe fa muqtadi tankiri ba'd tarkib, abin da ke hukumta sashin tarkibi ya zo nakira. Kai na misali, ko shi na aka misali, ya faɗa rami, lokacin da kake buƙatan mai taimakonka, shin wani mutum ayyananne kake nema ya taimake ka ko kuma kowa ka samu? To ashe halin nan abin da yake buƙata ka kiri nakira.
Kada ka kira ma'arifa. In ka kama Zaid Zaid ko Amr Amr, to mutum na bi bakin rijiyar ne ka wuce ya barka, don Zaidu haka kira kuma shi ba Zaidu na ba. To amma in ka ce ya rajula khudh bi yadi, ka kawo nakiratan wato gaira maqsuda, ka ce ya rajulan, to kaga mutum kowanne shi kuwa zai da gudu. To irin wannan hali kakka yadda kake riƙa ce ya rajulu. In wanda ya san larabci ya biyo bai tahuwa, ya san ba da shi kake ba, saboda da kawa na kira don ma to shi ya zama arifa ai. Idan ka ce ya rajulu, wani mutum na ayyananne, ya gulamu, wani yaro na ayyananne, saboda na kira ta amma makasuda. To wannan raf'a da kai na sai an kiyaye. Amma in kai kira garin da ba na Laraba ba, to shikenan sun ji an ce mutum don suna ishe kuwa wannan ba san tarkibi ba. To kaga fa muqtadi tankirihi. To kaga ai in ka diba nan da ka kire kai ni da'i, to ai akwai sauran jumla da ka shahi, a inni ala kaza au kaza au kaza, ya danganta daga abin da ka shahi. Ko misali yanzu kana son ka siffanta Zaidu da kila zama ne mawaki kammalalle, to wannan hali abin da ya hukuntawa, to ka arrafa labarin, saboda Zaidun sha'irun na, Zaidun sha'irun mawaki na, amma kana son ka ce ya kai koli ga zama mawaki, to sai ka ce Zaidun huwa sha'iru ko Zaidun sha'iru, Zaidu an mawaki. Ashe duk wanda ba Zaidu ba mi ko yayi waƙa, to lokacin da aka buƙata haka ga Alqur'ani sai ka ce zalika alkitabu, zalika wanga da kun gani alkitabu shi al-littahi. Duk abin da ba Qur'ani ba, ko ka gane littahi bai kai kamala ba, bai da kamala, wa in tamma hissan la yatimmu ma'anan. Amma dai alkitabu to alqur'ani. Kaga an arafa mi yana da bambanci da ce zalika kitabun, wanda ya san larabci ya san haka, zalika alkitabu. Kaga hali na neman a hukunta, na hukunta ami arrafa mi an ka arrafa ba'ab, sai aka arrafa wancan labarin na wannan shi ko dori ai wala yajuzu al-ibtida bin nakira ma lam tufidka inda Zaidin namira. Haka zalika mubtadan kana dole an san ma'arifa ga tuwa, amma shi kitabu yana iya zama kitabu, yana zama alkitabu, to sai aka kawo shi alkitabu. To shi yasa ya ce fa muqtadi tankirihi, to khilafu kace sabanin gairihi wani ne na ga can ƙarshen baiti. Fa muqtadi tankirihi, to mi a gairu tankiri at-ta'rif. To ashe inda ka buƙatar nakarawa saɓani inda ka buƙatar shi ko inda kenan ka buƙatar arrafawa sabanin tankiri na. Haka za ka bin larabci. Wa zikrihi, inda hali ke neman a ambata, hali na hukunta a ambaci al-musnad ko ambaci al-musnad ilayhi. To sabanin shi ma ka ce khilafu ghairihi. Lokacin da zaka shirya tarkibi farko ba a san amili ba, ba a san ma'amuli ba, to halin nan na hukunta ka ambace su duka. Yanzu in nice maka hal ra'aita Zaidan, na ga Zaidu, kaga Zaidu tambaya ne, to halin gana buƙatar i ka koma maimaita Zaidu din, amma ba da suna ne ba, da lamiri yafi. Sai ka ce ra'aituhu, kaka ce ra'aitu Zaidan. Idan ka kai koli ga sanin yare sai ka ce ra'ait, na gani. In ka ƙara kai ga kamala, kila halin na buƙatar ce na'am, shikenan ka gani, ba sai ka koma mai da saura ba, duk ka shahe komai. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna, me suka ce? To sai sun ce Allahu khalaqa as-samawati wal arda. Wa hasbu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu Zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa Zaidun qul dani fa Zaidun istughni anhu id urif. Kayfa haluka, ba sai ka ce hali alhamdulillah, ai ce dai alhamdulillah, saboda yana buƙatar a shahi. Amma ni din lokacin da zan tambaye ka, abin da zan tambaye ka sai in ce kaifa haluka, kaifa sha'anuka. Kaga hali na buƙatar ami ambata. To khilafu ghairihi sabanin wani ne na sai an yi ta kiyaye muqtadayat. Wal fasli, lokacin da hali ke buƙata a rabe, al faslu da al waslu na diddul fasli al wasl, rabewa. Idan ka game ma'ana ɓaci za ta yi, sai zamanto amma idan ka rabe ma'ana lahiya lau, ko in kan rabe ma'ana ɓaci za ta yi. Mutum na ya ce kila hal anta sahihun, lahiya lau kake? Kana son ka bashi jawabi da la, sai ka ce mai la. To kuma kana son bayan la ɗin ka kai mai addu'a, kana ka ce la akramaka Allah. Eh, kaga jawabin kala a ba lalle babu lahiya, akramaka Allah, tun hai magana na kai. To amma halin nan in kai haka yayi muni, don kamar ka ce ka Allah shakara maka ko, sai ka ce la wa akramaka Allah ko la wa rahimaka Allah. Haka za ka yi mai. Hali na buƙatar a yi wasli, a sa wawu lokacin da hali. Yanzu mun yi misali da innama anta munzirun Wa likulli qaumin had, Allahu ya'lamu. Ba sa wawu ba. Da an sa wawu, to zai zan jumlan nan adafi ta ga jumlar innama anta munzir. Kaga kawai gargaɗi ka kai, kuma wa likulli qaumin had, lalle mai shiryarsuwa ko kuma mai shiryarsuwa kake ga kowace jama'a an aiko ka ila akhir sa'a. To amma cewa wallahu ya'lamu, to innama Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa, kawai ilimin Allah nan ya tsaya. To in ka sa wawu haka zai gwadi, kaga ma'ana ta ɓace. To kaga ashe inda ka buƙatar a sa a haɗa yana saɓanin inda ka buƙatar arabe, inda ka buƙatar arabe shi ma saɓanin. Kamar a ce akwai tambaya wurin nan, an ce wa ma ubarri'u nafsi, ba zan barrantar da rayuwata ba. To sai zan akwai tambaya wurin na abin kaddartawa, lima la tubarri'u nafsaka ko nafsaki, sai a ce innan nafsa. Don yanzu in ce masmuk, ce haka ismi fulanun, baka cewa wa ismi, ashe jawabi ba a sa mai wawu. To ashe tun da abin ga innan nafsa la'amaratun jawabi na ga tambaya, ashe ba za a sa mai mi ba wawu. In ka sa wawu mana ta ɓaci maka. Khilafu ghairihi, haka za a kama mai don shi na wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. Jumla inna ma nahnu mustahzi'una tambaya, jawabi na ga tambaya abin kaddarta. Don in sun ka haɗu, wa idza laqul ladzina amanu qalu, sai su ce musu wa idza khalu ila shayatinihim, da sun haɗu da shaytanun su suka ce? To sai a kaddara tambaya, dun mi kuka ce mun ne kun imani in tare da mu kuke? Sai ku ce inna ma nahnu mustahzi'un, izgili na muka da mu'minan. Kaga lima taquluna kaza lil mu'minin, ya ce a inna ma nahnu mustahzi'un. Kaga jawabi na. Don haka idan an sa wawu, to zai yi ihamin adafi na ga jumlolin da sun gabata. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa inna ma nahnu mustahzi'una, ko wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Sai a ina za a jumla ga wa jawabin zai kuma wannan magana ta wata shin munafiq ƴan uwan suke ce ma ko mu'minai? To amma kaga an gano jawabi na ga su'ali muqaddari. To don shi ce wal fasli li jazi, can mun karanta shi da rafa. Fa muqtadi tankirihi wa zikrihi wal fasli li jazi. Haka nan fa muqtadi ijazi, inda hali ke buƙata a takaita, to shi ma khilafu sabanin wani ne na mi addiddul ijaz al itinab wal musawat, biyu gare shi. Don hakan ga yanzu sai ka diba yanzu ibara kisasi, laifukka kana ilisuha adadin jinaya. Idan aka ce kaza hukunci ne kaza, kaza hukunci ne kaza, za a bar abubuwa da dama su je hadaran. Amma sai Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun. Kadiba gayatul ijaz, alqatlu anfalil qatl suka cewa, amma kadiba wannan lakum fil qisasi hayatun yahi yau rashin harufa, sannan yahi tare ma'ana. Dun ce dan kai walakum fil qisasi hayatun, an ka nakar hayatun, rayuwa wadda ta jin daɗi cikin hutawa, babu cutarwa, la darara wala dirar. Shi a cikin nakarawat ya tabbata lakum gare ku in kuna son a zauna lafiya ku ji daɗin rayuwa, fil qisasi cikin ramuwa da sakayya. In wane ya ruce ai mai ruce, in wane ya kashe a kashe, in wane ya kace hannu a kace, in wane ya yi kaza yi kaza yi kaza, duk adadin. Amma cikin kalma walakum fil qisas, ka can ce sun kai alqatlu anfalil qatli sai da kuma, amma nan ce ɗan kai walakum fil qisasi hayatun. Kaga lijaz yake hukuntawa. To khilafu ghairihi. Amma wani lokaci sai kaga in ana ba da labari don a faranta rai, shi ko halin na hukunta mi al-itnab. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Ka tana dan samu relief, eh, dan ta za an shewa fa. Amma kaga an kamata labari mai yawa, za a yi miki kaza, za a yi miki kaza, in ke ji kaza, kuma za mu mai sai manzo. Ai ko ce adi Allah inna kafainak, inna ko inni kafik, zan ishe ki, ko kuma satara zaki gani, ko sataraina ma ya hadus, abin da zai faru zaki gane shi, ko fasbiri, i hankuri, nujazik, za mu saka miki. Kaga duk waɗannan kalmomin sun yi rashin yawa bisa ga waɗancan, kuma suna itar wacce ma'anar. Amma abin da aka linkayuwa wannan hali mi yaka hukuntawa a yawaita doka duk ijazin da za mu kawo wa nan maganar Allah mai yawa ita daidai, ita daidai. To don hakan ga khilafu ghairihi kaza khidabun, haka zance yake lizzaki ga mai kaihin basira. Khilafu ghairihi, idan za ka yi magana da wanda adda kaihin basira, to hali na hukunta yana lura da in isharat qalila, kaka kama mai sai zai kama kana son kawo ta sai. To shi ko wanda bai ganewa, diddu zaki ɗauka shi ma dan buɗa mai ya ƙara gane ta khilafu ghairihi. Wal gabi, wawa, shi kuma ba diddu zaki na ba, ba diddu na ba. Al ghabi didduhu al aqil, az-zaki yana kuma basira ta lura, shi kuma wanda yake mai bu'uful basira aridul qafa.
Wanda yana ga dambalalle balid. Kaga albalidu da azzaki sun hi muɗabaka alghabi, don haka la takrara fihi, wasu na abin gane. Don hakan ga shi ma khilafu ghairihi gabi. Wani lokaci kaka ma ɓanna lokacin kai magana, riƙa hannu ne ka kai shi, ka gwada mai ba sa yoce kana kama da mai bai ganewa, ka riƙa hannu ne ka kai shi yahi. Shi ko mai hankali da kasance hankali ne zai ka nuna mai da ka mai haka, yanzu yana ganewa abin da aka nuni. To khilafu ghairihi shi ma sabon wani da saɓani wani. Wa kalimatun, kalima, maqamun, wani matsayi, ajnabiyun, na daban, wadda yake laha ya tabbata gare ta ma'a kalimatin, sai zan tana tare da wata kalima tashabuha da ke abutakar ta cikin wannan ma'ana. Zaka iya samun kalma biyu sun yi tarayya wajen wata ma'ana, amma wannan tana da wata ma'ana da a cikin ta wadda babu cikin waccan. Ko wannan i sun tara ma'ana, amma wannan inda ake amfani da ita mustaqbal, wannan sai ga madi. To in ka ɗauki tare da suna da ma'ana iri guda, in ka ɗauki kowace ka ce bari ka jefa ta inda ka ga dama, to babu balaga. Kamar yadda halullukan can suke, to haka kalmomi suke na Larabci. Shine ya ce ashe fal fi'ilu, in dai ko haka na fi'ili za'in ma'abuci, alhali ne yana ma'abuci in za da alif ɗin na ita an kai nasba da ita. Fal fi'lu hala kaunihi za'in, fi'ili wanda an ma'abuci in, to laisa, ashe ko bai zamo kal fi'ili irin fi'ili allazi tala iza, wanda bi iza ba. Iza shar'iyya ta ana sha'an zai ce iza ja'akal munafiquna, kuma in ja'akal munafiquna, duk ba sharɗi na ba. Amma inda addade ka sa iza, to saɓani inda addade ka sa inna, saboda idza dukhuluha ala al-madhnuni jammil wuqu'i aw akhil yaqin khilafa in fi nadirin tusta'malu wa shakki wal muhim lakin yushkilu. Iza in ana son aza dukhuluha ala al-maznun, abin da ake zato shi ake sata. Iza dukhuluha ala al-maznuni jammil wuqu'i, amma mai yawan abkuwa. Ka muna hukaina yawan kai kawai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, iza ja'aka al-munafiqun, suna yawan tahuwa, qalu nashhadu innaka la rasul, ajma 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 ajma, sun yi ta wahalsuwa, ba a ce in ja'aka ba. Iza dukhuluha ala al-maznun jammil wuqu'i, mai yawan abkuwa, abin da kai yawan abkuwa, aw akhil yaqini, ko abin da kake da tabbas. Idan ina da tabbacin Murtaba zai taho nan, to ka in sa in, sai in ce iza ja al murtaba fa akhbirhu an kaza wa kaza wa kaza. Da Murtala ya faɗa mai kaza da kaza, sai in sa iza. Maznun an san ya kai wajen 75%, jammil wuqu'i hakaza, to haka akhul yaqin, tabbaci, abin da a tabbas. To in aikin nan na da tabbaci ya biyo iza ta biyo bai. Khilafa in ko khilafu in, sabanin in fi nadirin, ga abin da bai yawan abkuwa aka sa in. Wa in ta'fu, har in kun yahi din ba yawan yahi hukai ba, yawan yahi hukai an ce in ba ce in za ta afu ta afuna ba. In ta'fu wa tasfahu, ana yawan kada kai, ba yawan yi, ba yawan yi ne. Kaga abin in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, kuna yawan gafara. To har in dai ta kama kun haka, to dai fa inna Allah ghafurur rahim, shi ma Allah zai gafarta muku. Ka ba ce iza ba. Haka inda addari a sa iza khilafa in fi nadirin tusta'mal wa shakki, ko abin da ake kokonto, ina kokonto Murtala zai tawo, sai to ya ce inda in hadara al murtala, inda ya halartu, in ba lalle na bana sani, to Allahumma in hadara, in ya taho, to fa akhbirhu an kaza wa kaza. Kaga in kenan fi nadirin tusta'mal wa shakki wal muhim, ko abin da ake wahami, lakin yushkilu, sai dai akwai inda zai yi maka iskali, sai ka ce don me aka ce afa in mitta, kuma ga mutuwa yaqini ta ko? To amma ka sanar da zartahuwa, to saboda ganin ba ku sanar da zartuwa sai kun ɗauke ta kamar ba ta da tabbas, don shi na sai dai haka mutuwa ga wannan, amma kai kullum ganin ka sai gaba ko. Allah ya ce afa in mitta, ba ce iza mitta ba. To kaga khilafa in fi nadirin tustamal, to inda yake iskali, to kaji ilal, amma tara fi minka fi al iskali minka qusuran, amma babu tawaya cikin littafin Allah. Duk inda kaga abin da kaga na adiri a sa, in ba a sa shi ba, to akwai dalilin da yasa kuma. To wannan dalilin da yasa kuma wannan abin za a sa, tunda shi an ka sa kuma shi kai wurin nan. Haka in kun ɗebe harafi ba ku iya sa wani ne, kuma in kun sa wani ne za ku koma da ku gaji kuɗi mai ɗebe shi kusa abin nan da Allah ya sa. To ashe ma a kilmatin tasabuha fal fi'lu za'in laysa kal fi'li allazi tala iza. Don haka dai wal irtifa'u, ɗaukaka, fil kalami wajaba, yana wajaba fil kalami cikin magana. Lalle magana tana da irtifa, ɗaukakar daraja ta matsayi matsayi, amma wa ɗaukakan nan tashi bi an yi ɗabiƙa ta hanyar dacewa te i'tibaran al'amra da'iya ila takallum, shine al-i'tibar nasaba mina na al'amarin da ya kira ka zuwa ga magana wanda ke dacewa da wannan hali. To idan maganar ka hali na buƙatar ka yi kaza, kuma kai yi kazan ya dace daidai wa daida, to an samu balaga kuma ta zama murtafi'a.
To idan hali na kiran a sai ka takaita, amma wani ya takaita hiyar takaitawa ka, kuma halin irin takaitawa ce ka buƙata. Lokacin da ya zamanto maganar ka ta rasa al-i'tibafuhu fa haqquhu an yaskuta. Nabhul kilabi wa aswatu sananiri. Don haka domin ka bai da bambanci da sautin karnai. Ka shirya larabci ga nan kai ta, amma saboda bai dace da al-i'tibar al-munasib ba, to shirme na kawai kai. Don sai ka kai littafi, in ka kai mallamai doktoci, sai ka sun yi ma haka, don ba su dace da abin da aka buƙata ba, kuma su da gaskiya. Don haka dokta zai mana uzuri, muna da kusuri. Don haka fal muqtaba, abin da hali ke hukuntawa, to munasibun, ya zan yana dacewa na mene itibarin da al'amri da'i, shine al'itibar, kuma murtaban, wanda ai yardadde. Ya zamanto shin wai ka san abubuwan da Laraba sun ka sharɗanta ga yadda suke son a shirya ko wani tarkibi? Idan ka san shi, to kai aiki da shi. Don ko da kai ga naka ijtihadin kana kai ka tsara bai dace da wanda itibari murtaban ba inda al-arab, to wannan tarkibin naka ba shi da wani amfani, saboda su adda yare ba kai ba. Maka zaka bi abin da yake fitiri, yare babu mai shi, daga Allah yake. Tashi kawai kake ka samu kanka cikin yare. To lokacin da ka samu kanka, al'amari na na Allah, to sai a diba a gani duk balagar da a cikin larabci, in ka zo cikin Hausa zaka same ta, zaka same ta cikin Zabarmanci, zaka same ta cikin Hillanci, saboda al'amari na na ma'ana, Allah ya jifa shi ko ina, tare da tafawutin su da tsere wasu wajen alfazu, amma wajen ma'ana sai ana ta istishhadi da maganganun waɗanda ba ma Laraba ba saboda ma'anata. To Allah shi yayi wannan kuma ya shirya haka, duk shi ake fahimta. Wanda bai da yaren ka bai fahimta ka. Sai ka zo kana magana nan da yaren ka, amma wanda bai mallaki yaren ba sai ya kawo fahimta ta boboce. Don shi yake da kyau al'umma na wa junan ta adalci. Idan dai kun mallaki yare, kun san abin gana da wajen cikin yaren ku, to kowa ƴan uwanku adalci. Sannan idan kuka ɗauko yaren da ba naku ba, to ku diba fa yana gudana ga ma'ani irin yaren ku. Duk salailan da annan, kuna da wanka da kamar jirwai, suna da wanka da kamar jirwai, kuna da kaza, suna da kaza, kuna takaitawa, suna takaitawa, kuna yawaitawa, suna yawaitawa, kuna rancewa, suna rancewa. To haka haka al'amuran za su kama tahiya. Maka insha Allah nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu wani sati, sai mu tashi wa yusafu lafzu bi tilka bi i'tibar ifadati al-ma'na bi tarkibin misal. Anta subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.